Allahu akbar. Waɗannan malamai ne na Ahlus sunna da Ibn Taymiyyah ya tara su ya karantar da su karatu tun suna matasa, har suka waye gari suka zama su ne dattawan musulunci. Suka wa wannan addini da wannan sunna hidima wadda yake bayan su ba a sake samun wata makaranta wadda ta wa addinin musulunci irin makarantar Ibn Taymiyyah ba. Kaga dai a ɓangaren tafsiri, idan aka ɗauko al-Imam Ibn Kafirin, tsarki ya tabbata ga Allah, wanda a lokacin da Ibn Taymiyyah yake da rai, Ibn Kafirin ɗan islamiyyar makarantar ne ma, bai kai a kira shi cikin matasa, bai kai a kira shi cikin manyan ustazai ko manyan almajirai ba. Ina za ka ɗauki Ibn Kafirin ka saka shi sahun su Mizzi da Ibn ainihin wato Az-Zahabi da Ibn Al-Qayyim? Yaro ne ɗan ƙarami, amma ya kwankwada daga cikin madarar albarka ta ilimi ta makarantar. Nan ya rubuta tafsirin da duk duniya an mai da shi madogara a cikin tafsiri wajen nagarta da tattarowa da tacewa da bin ka'idoji na ilimin larabci da kuma ilimin alƙur'ani. Wannan shine Ismail Abul Fida Ibn Kathir da Dimashqi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan aka dawo ɓangaren aqida kuwa, to wannan tun daga mai makarantar har ɗaliban makarantar babu wani wanda bai rubutu a ɓangaren ba. Aka dawo ɓangaren lugha, ga manyan ɗaliban makarantar nan waɗanda suka fi ba da muhimmanci game da lughar arabiyya fiye da komai, su al-Imam Muhammad ibn Abdul Hadi. Karanta ɗan ƙaramin littafin shi a cikin nahau da sarf da ya sanya wa littafin At-Tarafa fi Nahwi. Wannan littafi na daga mafi ingancin littafi a duniyar nahau, daga makarantar Ibn Taymiyyah aka rubuta shi. Bangaren hadisi kuwa, sarki ya tabbata ga Allah, fa haddith bila haraj. Al-Imam al-Mizzi, wanda almajirin Ibn Taymiyyah ne, ya je karatu a makarantar Darul Hadith al-Ashrafiyya, har yawa ya gari ya zama provost ɗinta, shugabanta. Ya zo ya yi rinka yin rubuce-rubuce a ɓangaren hadisi da tarihin mazajen hadisi, wanda har yau ba a samu wanda ya rubutu irin nashi ba. Mafi girman littafi tatacce da ya rubuta shine littafin Tahzibul Kamal a cikin mujalladi 35 zuwa 36. Al-Imam Zahabi, babban malami a cikin makarantar Ibn Kafirin, shi ya rubuta littafin Siyar A'lam an-Nubala, ya rubuta littafin Tazhibu Tahzibul Kamal, ya rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa. Ƙarshe dai har ya tike wajen rubuta tarihin musulunci a cikin mujalladi 60 ko 70. Waɗannan su ne 'yan makarantar Ibn Taymiyyah. Tsakaninku da Allah, waɗanda kuke zagin Ibn Taymiyyah, kun san Ibn Taymiyyah da almajiran shi suna da wannan alheran? A duk duniya za ka iya fitar da mutum ɗaya wanda aka tattara fatawoyin shi, fatawa kawai banda rubuce-rubuce, mujalladi 35 a duk duniya? Ba a samu wannan ba. Ku ɗauki waɗannan littafan ku karanta, ka kau da kai cewa sun saka maka kyamar Ibn Taymiyyah. Idan wata matsala ta kama ka ta tauhidi, in wata matsala ta kama ka ta sanin ma'anar wani hadisi ko tafsiri, ko wata matsala ta kama ka dangane da neman fatawa akan wata matsala kowace iri ce, ka ɗauki ɗaya daga cikin littafan waɗannan bayan Allah ka karanta, kaga cewa waɗannan mutanen sun yi daidai da waɗanda ake kwatanta da makiya manzon Allah, sun yi daidai da waɗanda ake sakin kalma a kansu a ce musu Yahudawa. Allah madaukakin sarki ya taimaka.